Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Sa'id Ɗanbaiwa, masani akan tattalin arziki na wannan ƙasa da kuma ɓangarorin duniya. Wato zan yi magana ne kaɗan daga ciki akan wannan canjin kuɗi da babban bankin ƙasa ya ba da sanarwa zai yi. To akwai abubuwa da ya kamata mutanenmu su gane wanda ya kamata a ilmantar da su a gurguje shine, daga cikin dalilan da shi shugaban wannan banki ya bayar na canja kuɗi, wato Emefiele, akwai ya ce akwai tiriliyan 3 da take a cikin al'umma wadda take zagayawa a hannun mutane. Amma abin mamaki shine tiriliyan 2 tana hannun mutane kawai, sun ajiye ta ba sa amfani da ita. Kaga kenan tiriliyan 1 ce kawai take hannun bankuna da wanda ake amfani da su. Hakan yana nuni da cewa ragowar kuɗin, wato tiriliyan 2, wato kaso 2 bisa 3 na kuɗin suna nan a ajiye, an ajiye su saboda waɗansu dalilai. Daga cikin dalilan da ake tunanin sun ajiye wannan kuɗi shine akwai security issue, wato kamar masu karɓar kuɗin fansa, masu kidnappers kenan. Kuɗaɗen sun karɓa sun ajiye su a daji da gurare ba sa amfani da su. Kaga idan an samu an yi wannan canjin kuɗin, zai kasance kuɗin da suke da shi wancan duk yawan su ya tashi a banza, bai da amfani, tunda kamar ba za su iya kai su bankuna a canja musu ba. Sannan akwai fake note, wato kuɗaɗe su wa'insu akwai wa'inda sun buga kuɗaɗen na banza, na ƙarya, 'yan damfara kenan. Kaga kenan idan an canja kuɗaɗen su ma an cutar da su, wanda suka buga sun yi asarar su. Sannan akwai wani monetary policy, wato wani policy ne da babban banki yake amfani da shi in yana so ya gyaran economy ɗin ƙasa. Wato kamar duk bayan shekara 5 da sauran shekaru za a dinga caccanja kuɗi saboda ya kasance gwamnati ta rage yawan kuɗi da yake yawo a cikin al'umma. To wayannan dalilin ya kamata mutanen mu su sani. Wannan shine dalili kaɗan daga cikin dalilan da yasa za a kaɗan daga cikin, saboda babu lokaci, kaɗan dalilin da yasa aka canja wannan tsari. Sai kuma abin da 'yan kasuwan mu sai kamata su sani shine, wasu za su ce to ai wannan kuɗin za a wannan al'amarin zai karya wasu. Eh, akwai dalilai. Na farko shine kuɗin da suke hannun mutane za a ci gaba da karɓar su har zuwa 31 ga watan Januwari na 2023. In kana da wannan kuɗin za ka ci gaba da amfani da shi, kuma wanda yake su zai tafi ka kai banki za a canja maka a baka sabo har zuwa 31 ga watan Januwari. Sannan sabbin kuɗaɗe su kuma za su fito, za a fara amfani da su ranar 15 ga watan Disamba na wannan shekarar da muke ciki kenan. 15 ga watan Disamba za su fara amfani su kuma. Sai kuma duk wanda ya kai za a canja mai shi ma. Sannan kuma da yawwa, abin da ya kamata mutanen mu kuma su ƙara sani shine EFCC kuma ba za ta tsaya ta sa ido akan mutane waɗanda su kuma za su kai kuɗin da ya wuce kuɗi bisa ƙa'ida banki. To ina suka samu wannan kuɗin? Waye ce su ajiye su har ya kai wannan lokacin? To EFCC ba za ta bar su ba. Da haka ya kamata 'yan kasuwanmu su yi ƙoƙari da suke da kuɗaɗe manya a hannunsu kada su yi asara, su kai banki su ajiye don a canja musu wannan. In ba haka ba da yawa za su yi asara. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata a ce al'ummarmu su sani. Eh, dangane da maganar rubutun ajami da za a cire a jiki, abu ne wanda har yanzu ba shi shugaban wannan banki Emefiele bai ba da tabbacin sanarwar cewa za a cire rubutun ajami a jiki ba. Amma dai kamar mu mun riga mun san cewa abu ne wanda ya daɗe a ƙasa, wanda abokan zamanmu na can suke ta rajin lalle lalle sai an cire wannan rubutun ajami, saboda a tunaninsu rubutu ne da ya shafi wani addini na daban. Har yanzu ba su fahimci cewa ba rubutu ne da ya shafi addini ba, rubutu ne da ya shafi al'adar Hausawa ta ɓangare da ake so a fahimtar da mu cewa wannan kuɗin ga abin da yake nufi. Ko da dai a baya mun samu wasu manyan ƙungiyoyi a nan arewa da suke ta rajin sanar da su cewa wannan rubutun an yi shi ne tun zamanin da, saboda iyayenmu na da da su ba su iya karatun boko ba, amma sun iya rubutun ajamu da zai tabbatar musu da cewa ga wannan kuɗi ita ce naira kaza, naira 10, naira 50, naira 100. To yanzu su suna ganin wayewa ta kai lokacin da za a cire wannan rubutu saboda rubutun ajamu ne. Ai ko a kwanan nan ma an samu wani lauya da ya kai ƙarar CBN akan cewa lalle lalle sai ta cire wannan rubutun ajamu da yake jiki. To amma har yanzu dai tunda dai ba a Tabbatar da wannan abu ba, ba za ka iya cewa komai a kai ba, sai idan har wannan kuɗi ya fito an ga an cire wannan rubutun ajami, to shine za mu iya cewa wani abu, tunda shi babban banki bai ba da sanarwar cewa zai cire ba, amma dai ana tunanin zai iya cirewa kasancewar akwai wannan abun a ƙasa tun dama can. Abin jira dai sai mu jira mu gani cewa za a cire ɗin ko ba za a cire ba. Idan an cire ɗin kuma, to kaga daga nan ne idan akwai wasu ƙungiyoyi a nan arewa ko kuma a mutanen mu da za a tashi a faɗakar cewa wannan kuɗi gashi abu ne wanda yake cewa ba addini ba ne ba, a'a, kamar rubutu ne da yake fahimtarwa. Tunda kaga su a can ƙungiyoyi ai suna ta cewa sai an cire, sai an cire, sai an cire ɗin, kuma gashi har sun yi nasara an cire a wayansu kuɗaɗen. To wannan ɗin ma kaga dai sai abin da ya kasance kawai. Wannan shine gaskiya abin da ke faruwa dangane da rubutun ajami. Sannan dangane da abokan abu mutanenmu kuma na karkara, an fara samun wasu ɓata gari da suke nan cikin gari, musamman waɗanda suka tara wannan kuɗi ba su san ya za su yi da shi ba. Waɗanda suke ajiye kuɗi irin cash haka da yawa ba su san ina za su ajiye ba. To akwai yiwuwar za su iya shiga karkara su dinga siyan kayan abinci da manoma suka tara, komai tsadarsa su siya don su ba su wannan kuɗin su su ajiye. Kaga sun sa manoma mutanen karkara asara kenan, ko su siyo musu shanu da sauran abubuwa. Kaga su suka kai musu kuɗi cash, misali manomi ya yi noma kayansa na miliyan 2, wani zai iya ɗaukar kuɗi cash tun ya san ba zai iya kaiwa banki ba, tsoron kada a kama a je a siye wannan kaya a miliyan 3, miliyan 4. Shi kuma mutumin mu na karkara ya ga an siya da tsada zai iya karɓa ya ce zai ajiye. To kaga yayi asara kenan. Da buƙatar a ilmantar da su, a sanar da su cewa wannan al'amari fa yanzu kowa ya kai kuɗinsa banki. Kar ka yadda ka karɓi wani kuɗi da yake mai yawa wanda ka san baka san za ka iya kai shi banki ba, sai dai in kana da account ta banki ka kai kuɗinka saboda gudun asara. Lalle lalle mutanen mu su je banki su kai kuɗaɗen su a canja musu don gudun asara. Wannan shine abin da ya kamata.